Bismillahirrahmanirrahim. Fansar rai kashi na biyu. Magajiya ce ta fito daga ɗakin tana kallon sauran karuwan da suka yi cirko-cirko a tsaye. Yanzu saboda rashin mutunci da rashin haɗin kai shine mace har ta san dare amma babu wanda zai shigo ya duba mana? Kenan da sai ta kumbura ta fashe ta fara wari sannan za mu san cewa ta mutu. Kuna neman ja min zagi ko? Magajiya, banda abinki, menene abin gudun zagi? Ai zagi baya tabo saboda kullum sai an yi abin zagi a gidan nan. Ita dai bariki ai haka take. Dama wani haɗin kai zaki samu a gun 'yan bariki? Ai zaman doya da manja ake a harkar nan. Ni wallahi babu ruwana dan ban taɓa ko shiga ɗakin ta ba. Wanda dai take taimakawa su ne suka yi abin kunya don tunda ta fara ciwo kowa ya guje ta. Tuni matan suka fara ca suna zagin wacce ta yi magana. Ƙarya aka yi? Wanda take yi wa ai sun san kansu, ta furta tana ƙara tuge ɗan kwali ta yo gaba da shi alamu na ture ka gatsiya. Rahina ta kalli Salamatu ta ce, wai dama haka bariki take? Mutum da ya fara ciwo sai a guje shi? Ai ke yanzu kika shigo barikin, dududu kwanaki 5 a gidan nan. Sai a gaba za ki ga ikon Allah. Yanzu ina nan da ke ƙila haka za a je a binne ta babu ko cikakken wanka na gawa bare sallah. Kai haba Rahina kenan, ba dai kin shigo ta ba? Ai in faɗa miki kirarinta ne bariki gidan da babu mafaɗi. To wallahi ba ciwo ba ko rasa masu baki kuɗi kika yi gudun ki za a fara. Ke bariki fa kamar alalen gero ce, idan baki iya takun ki ba tsaf za ta kunce miki zani a kasuwa. Ai kar ki fatan ki mutu a bariki dan na rantse da Allah a lokacin ne zaki gane Allah ɗaya ne. Akwai wata da taɓa mutuwa a gidan nan, gawarta a ƙarshe sai zuwa aka yi da daddare aka wurgar saboda an ma rasa kuɗin da za a saya mata likafani. Dafe ƙirji ta yi tare da faɗin, zan kuwa iya? Idan ma baki iya ba kya koya. Ita kanta Malama Shamsiyya ta kasa motsawa daga inda take tsaye. Saratu ce ta je ta riƙo Abla wadda dama a dalilinta ne suka samu saɓani da Zinat har ta kai su ga yin gaba saboda Saratun ba ta son abin da Zinat ke yi wa Abla, sai ka ce ba ita ta kawo ta duniya ba. Ki yi haƙuri Abla, shine abin da Saratu ta faɗa mata tana kuka, wanda kaf gidan karuwan ita kaɗai ta yi wa Zinat kuka a matsayinta na wadda bariki ce ta haɗa su. Anty Sara, don Allah ki faɗa musu kar su binne Amina. Ni na san bata mutu ba. Ki yi haƙuri Abla, addu'a za ki yi mata. An yi wankan gawa ne? Malama Shamsiyya ta yi tambayar. Ai nan babu wanda ya san yadda ake. Mu dai mun wanke ta da sabulu da ruwa sai muka feshe likafanin da turare. Kai malama ta girgiza tare da ƙara jin tausayin wannan bayan Allah da mutuwa sam bata zama darasi a gare su ba. Dan yadda ta ga wasu sun ci gaba da sha'aninsu sam abin bai wani dame su ba. Ƙaryar banza, shishshigi da ƙwala kai a faranti. Ashanti ta furta tana kallon Saratu sannan ta wuce. Malaman makarantar su Abla sun yi kara domin kuwa Malama Shamsiyya ita ta yi wa Zinat wankan gawa. Su kuma sauran malaman maza suka haɗu da wasu daga cikin 'yan unguwa suka roƙa aka sallace ta sannan aka kai ta zuwa kushewarta. Abla, na roƙe ki ci abinci, kuka ba magani ba ne. Kin san kina da ulcer dai ko? Saratu ta faɗa da robar takeaway a hannu tana roƙar Abla wadda ta dawo ɗakinta da zama tun ranar da Zinat ta rasu. Anty Sara, shikenan yanzu ba zan sake ganin Ammi ba, kuma babu wanda ya damu da mutuwarta sai ke kaɗai anty. Hannu Saratu ta saka ta goge hawaye. Yau kwana 4 da rasuwar amma kullum idan ta ga Abla na kuka sai ta ji duk ta sare. Tabbas ba ta so rayuwar Zinat ta ƙare a haka. Ba ta so rayuwar Zinat ta ƙare a haka ba, musamman a yadda ta bata labarinta. Labarin Zinat. Gudu take sosai tamkar ta ci ƙafar kare. Sai dai kuma duk wannan gudun bai hana idan ta waiga ta ga wanda ke binta yana dab da cin mata ba. Duk iya ƙoƙarinta da son ganin ta kuɓuta daga sharrinsa, sai dai hakan ya ci tura. Kasancewar ruwan sama da ya ɓalle lokaci guda har ma ta daina ganin gabanta sosai. Duk da cewar dajin da take ciki baya da yawan bishiyu, amma a halin da take ciki wanda ake maka ruwa kamar da bakin ƙwarya, shi yayi sanadiyyar tsagaita gudun nata. Ba wai don ta daina ganin gabanta ba, a'a, saboda ƙasan da take takawa ta tabbatar ta taɓo ne, don kuwa idan ta saka kafin ta cire abu ne da yake mata matuƙar wuya. Duk juyawa da za ta yi don ta tabbatar da mai bin nata yana tare da ita har lokacin kuwa Ko ya gaji ya tsaya, sai dai tana juyawa take ganin yana ƙoƙarin cafko fuskarta. Da sauri ta koma kallon gabanta, sai dai bata ankara ba sai ganin ta yi gaba ɗaya ta faɗa wani wakeken rami da ba ma ta iya sanin zurfinsa ba. Sai dai ta yi imani cewa wannan rami baya da maraba da rijiya ko wani tafkeken kogo. Jin ana ɗan bugun ƙafar ta ya saka ta tashi daga mummunan mafarkin da take, wanda har ta manta cewa yanzu ba mafarki ba ne. Dan tana miƙewa ta yi ƙoƙarin bawa rigar ta iska, sai dai kuma Umma ta riƙo ta tana faɗin, "Ni ce, ki nutsu." Kallonta ta yi sai kuma ta fashe da kuka. "Umma, tsoro nake ji, na shiga uku," ta faɗa tana rungume ta. "Ki kwantar da hankalinki ki kuma nutsu, babu abin da zai faru." Kai kawai take gyaɗawa a lokacin kuma Nabiha ta farka tana murtsuƙe ido. "Umma, menene yake faruwa?" Kallonta suka yi, Umma ta ce, "Babu komai, ki tashi ku haɗu ku yi nafila kafin a kira sallar asuba." Zinat ba ta da wani sukuni har zuwa lokacin da gari ya waye. Nabiha ta kalla da ke bacci cikin kwanciyar hankali abinta. Saka hannu ta goge hawayen da ya zubo mata a lokacin, sannan ta miƙe daga kan katifa ta buɗe ƙofa ta fita tsakar gida. Ganin shi ta yi tsaye a ƙofar ɗakin su Usama. Hankalinta ya tashi, ta kalle shi a gigice, shi kuma murmushi ya sakar mata tare da faɗin, "Kina tsoron kar in cutar da mutum na gaba? To ko zan cutar da mutum na gaba, sai dai na cutar da mutum mafi soyuwa a gare ki. Ashraf, don Allah ka yi haƙuri, ban taɓa tunanin abin da na yi zai dawo ya zama haka ba." Murmushi ya tare da faɗin, "Zinat, sharri fa kika yi, kina tunanin alkhairi ne zai biyo baya? Da wa kike magana?" Jin hakan ya saka ta yi saurin kallon gefenta inda ta ji waccan maganar ta fito. "Umma," ta faɗa a sanye, sannan ta kalli inda Ashraf ke tsaye amma babu shi. Lumshe ido ta yi, hawaye masu zafi suka samu damar kwanciya saman fuskarta. "Na yarda akan caca da mugun son kuɗinka sai ka salwantar da rayuwar ahalinka gaba ɗaya," Umma ta faɗa a fusace. Baba ɗagowa ya kalle ta da faɗin, "Kin kuwa san abin da kika faɗa?" "Na sani malam." "Kar ki kuskura ki ƙara kirana da wannan sunan domin kin san sunana ai. Ai ba abin kunya ba ne a gare ka don Allah. Kana da 'ya'ya har biyar amma kuma caca ta zame maka jiki. Wane mutum ne zai yi sha'awar zama sirikinka? Wannan mummunar halayyar taka ce ta saka Nabiha ga ta nan an saka bikinta aka fasa. Ga 'yarka nan Zina tana ta fama da ciwo amma ka ƙi fitar da kuɗi a kai ta asibiti. To ke ki fitar mana, ai ba 'yata bace ni kaɗai. Kuma caca da kike ta yi min baƙin ciki a kanta, wallahi yanzu ma aka fara." Miƙewa ya fito tsakar gida ya zura takalma, ita kuma ta biyo shi. "Wallahi yau babu inda za ki fita har sai ka bayar da kuɗi na kai Zinat asibiti. Ki matsa na fita ko na hamɓare ki." "To ka hamɓare ni mana, amma wallahi babu inda za ka je." Ƙwafa ya da faɗin, "Lalle yau so kike mu kwashi 'yan kallo." Kallon Nabiha ta yi sai kuma ta miƙe da sauri ta fita tsakar gidan. Ita ma Nabiha fitowa ta yi, gaba ɗaya suka tsaya ganin yadda iyayen nasu ke ta musayar yawu. Da sauri Zinat ta ƙarasa tare da shiga tsakiyarsu. "Haba Umma, don Allah ki yi haƙuri." Kar ta haƙura ma, ta ga yadda zan ragargaje ta a nan. Ban ƙi in cire kaya mu ba wa hammata iska ba. Ɗan limshe ido Zinat ta yi cikin ƙunar rai sannan ta buɗe ta kalli Umma. "Umma, mu je ɗaki," ta furta tana janye ta. "Kin taimake ta," ya furta yana saka kai ya ci karo da Usama ya shigo. "Kai kuma ka wani ƙura min ido kamar tsohon maye. ‘Ya'ya sam uwarku ta hure muku kunne, ba ku tausayin mahaifinku." Ya ja tsaki ya fita. Hannun Umma ta saka ta goge hawaye, lokacin kuma Nabiha ta sauƙi ajiyar zuciya. "Umma, bana so ku riƙa samun matsala da baba saboda wallahi duk hayaniyar da kuke maƙota suna ji." "Nabiha, menene yayi saura? Duk unguwar nan waye bai san mahaifinku ba? Ya kasa riƙe talaucinsa sannan kuma bai san haƙƙin iyali ba." Usama ya gyara zama ya ce, "Rannan fa a tukubar Nura na gan shi da kaza a gaba yana ci tare da wannan munafikin abokin nasa. Ni wallahi abin nan yana bani haushi. Mu ya bar mu da yunwa, shi kuma ya je yana cin daɗi." Sai lokacin Umma ta kalli Zinatu ta faɗin, "Zinatu, don Allah ki ƙara dagewa akan karatunki. Ko Allah ya sa ki samu aiki mu ma mu fita daga kangin nan." Jin haka ya saka gaban Zinat faɗuwa, ta kasa riƙe kukanta ta kuma fara raira shi a fili. Sai ta yi mai isar ta sannan ta kalli Umma ta ce, "Umma ba zai taɓa bari na yi karatu ba bare har na cika wannan burin." "Waye?" "Ashraf," ta furta da muryar kuka. "Waye Ashraf?" Kallon su ta yi ta saka hannu ta goge hawaye. Waiwaye. Kamar yadda suka saba, suna fitowa daga lecture suka zauna akan step ɗin gurin. Su biyar ne 'yan clique ɗinsu. Zinat, Zubi, Zahra da Zahida. Shi yasa suke kiran kansu da Z Square.
Dukkaninsu 'ya'yan Malam Shehu ne, ma'ana 'ya'yan talakawa, sai dai mutane ne masu shegen ƙarya. A cikinsu Zubi ce kaɗai mahaifinta yake da kuɗi, saboda haka ita take juya su, sai abin da ta ce suke yi. Sai dai kuma daga baya Zahida ma ta zo tana abin da ta ga dama, kasancewar ita kuma tana da samari 'yan duniya masu abin hannu. Dan daga ƙarshe ma saurayinta ne ya ci gaba da sponsoring ɗinta, wanda ba abin kunya ba ne ta faɗa musu ta kwana a ɗakinsa har ma da abin da ya faru. Sam ba ta da nutsuwa. Dukansu huɗu kyawawa ne kuma fatarsu ruwan tarwaɗa ne, sai dai ita Zinat ta fi su haske da kyau, saboda ta fi su hasken fata kuma yanayinta tamkar ba Bahaushiya ba. Tana da farin jini sosai, sai dai in ka ɗauke ƙaryar sutura wanda sanadin Zubi ta same su. Kun san me? Zubi ta faɗa tana kallon su. Sai kin faɗa, cewar Zahra. Akwai wani guy a school ɗin nan, ɗan biochem ne. Girman kai gare shi, baya kula kowa, ko haɗa ido kuka sai ya ɗauke. Zinat ta taɓa baki ta yi tare da faɗin, mu ina ruwanmu da shi. Ke ni fa mazan school ɗin nan ba su ɗaɗa ni da ƙaza ba. Dan ba ta su nake ba, burina bai wuce na gama karatu na samu na rufawa kaina asiri ba. Haba Zinat, ke da nake so ki yaudaro min shi ku yi soyayyar da kowa sai ya sani a school ɗin nan, sannan ki ɓata masa suna, amma shine za ki fara da haka? Baki Zinat ta saki tana faɗin, kai Zubi, ki rufa min asiri, ni ina zan iya wannan aikin? Ni tunda nake ban taɓa kawo wa kaina soyayya yanzu ba. Level 200 fa muke, kin san yadda Umma ta ƙwallafa rai akan karatuna? To wallahi ba za ta min aure yanzu ba. Ji sakarai, to waye ya ce ki aure shi? Ni fa kawai so nake a ƙasƙantar da shi a school ɗin nan. Sai a lokacin Zahida ta saka baki ta ce, Zubi, daɗina da ke kin san kalar mugunta. Suka tafa. Amma menene ribar mu idan muka masa haka? Shin ina ruwanmu da rayuwarsa? Kallon sama da ƙasa Zubi ta yi mata sannan ta ce, sannan 'yar malam, ashe kin fara da'awa ban sani ba. To Allah ya ba da lada. Kin san me? Wallahi gara mu saukar masa da girman kan ma. Ni fa bana son mutum ya riƙa jin kansa a wani. Yanzu na ji batu. Ai na ɗauka kin bi layin 'yan da'awa. Dukansu suka saka dariya banda Zahra. Bayan kwana 2, zama suka yi akan kujeru da ke can gefe, ita kuma Zinat ta nufi hall ɗin da ya shiga. Sai da gabanta ya faɗi don tana ta waige-waige bata gan shi ba. Juwar da za ta yi ta gan shi tsaye a gabanta. Kunne ta ɗan tsosa tare da faɗin, sannu. Yauwa, ya furta da wata zazzaƙar murya da ita kanta sai da ta ratsa ta har ta lumshe ido, sai dai tana buɗewa ta ga yana ƙoƙarin fita. Malam ji mana, ta furta tare da ƙarasawa da sauri. Ya kake? Ta furta tana ɗan murmushi wanda ke ƙara fuskar ta kyau. Lafiya lau, ya furta idanunsa na kallon wani gurin kamar ba da ita yake ba. Sunan ki faɗi abin da ke tafe da ke. Dama ina so idan babu damuwa mu ɗan yi magana. To ina jin ki. Magana tana buƙatar sirri. To ai nan ma babu kowa, ba ga ki gani ba. Ni dai na ga mutane, sai dai in ba za ka bani dama ba ne. Ki faɗa dai zai fi. Ina so mu ƙulla alaƙa. Alaƙa? Eh. Wace irin alaƙa? Shiru ta ɗan yi kafin ta ce, ina son ka, kuma dama tunda na ganka na ji duk duniya ba. Dakata, ya tsayar da ita gami da faɗin, ki haƙuri, bani da wannan lokacin. Yana gama faɗa ya wuce. Abin da ya ƙara ɓata ran Zinat har ma ta ɗauki alwashin sai ta koya masa hankali duk ranar da ya zo hannu. Yau tsawon sati guda tana bin shi, amma sam baya kula ta, kuma suka ƙi haƙura, sai ma ƙara tunzura abin suke. Saboda yadda suka ga baya son ko tsayuwa da Zinat, macen da take da farin jini, kowane namiji so yake yayi soyayya da ita, amma kuma ga wani nan ya samu damar yin haka amma ya ƙi. Kamar ya san abin shiri ne. Yana zaune a kan ɗaya daga cikin kujerun da aka tanada a farfajiyar department ɗinsu saboda hutawar ɗalibai. Ƙarasowa ta yi inda yake. Barka da hutawa. Ɗago kai yayi da handout a hannunsa, yana ganin ita ce ya ci gaba da abin da yake. Dan kaga ina son ka shi yasa kake wulaƙanta ni ko? Kullum ni ce zariyar zuwa department ɗinku don in ganka, amma kai sam baka bani ko da lokaci ƙarami don in yi magana da kai ba. Bata jira me zai faɗa ba, kawai ta juya ta bar gurin. Murmushi Zubi ta yi tare da faɗin, idan ya san wata bai san wata ba. Wallahi muddin ya shigo hannuna sai ya gane kuransa, sai ya yi da na sanin sanin Zinat a cikin rayuwar shi.
Ni ban ga amfanin duk wannan abin ba. Don Allah tunda baya so, let it be, ku ƙyale shi. Lallai Zara baki da hankali. To wallahi sai ya gane ya taɓo Z square, zai gane kuransa. Yanzu dai menene abin yi? Cewar Zahida. Za mu tafi ga next plan ɗinmu, amma sai nan da kwanaki 2. Well, hakan ma yayi. Zinat ta furta tana murmushi. Kamar yadda suka tsara ko bayan kwana 2 nan Zahida ta samo shi a plantation. Ina ta neman ka gashi ban san sunanka ba, ta furta lokacin da ta tsaya a kan shi. Lafiya? Wani taimako zan miki? Zinat na can tana aman jini, don girman Allah ka tausaya mata. Ta furta da hawaye wanke a fuskanta. Wanda sam ba kuka ba ne, hasali ma sai ta kusa zuwa gab da shi sannan ta saka ruwa a cikin idanunta. Tausayi gami da tsananin mamaki ne suka saka ya miƙe ba tare da ya shirya ba, kuma haka ya mara mata baya zuwa clinic ɗin makaranta, wanda a nan ake bawa duk wani ɗalibin gudunmawar gaggawa idan har abin bai fi ƙarfinsu ba. Zinat yana shigowa ki sauri ki zubar da abin da ke bakinki tare da yin kakari alamar wani na zuwa. Zubi ta faɗa tana dafa ta, wanda da haɗin bakin likitan da yake in charge a lokacin. Hakan ta kasance kuwa yana shiga ta ɗago ta daga gadon ta amayar da abin da suka yi amfani da shi wajen zama jini tamkar a shirin fim. Hankalinsa ya yi matuƙar tashi ya tsaya a gabanta, ita kuma tana kakari kafin ta ɗago ido a hankali tana mayar da numfashi. Su kuma gaba ɗaya suka saka kukan ƙarya. Zubi ce ta kalle shi tare da faɗin, na rantse ba za mu taɓa yafe maka ba idan har Zinat ta rasu. Kuma iyayenta ma sai sun yi shari'a da kai. Kallon Zinat yake da ta kwanta a kuma lokacin ne likitan ya shigo tare da bayar da umarnin su fita zai yi aikinsa. Suna fita ta ɗago tare da faɗin, na gode sosai doctor. Murmushi ya tare da faɗin, fatan nasara a soyayyar da zaki shiga. Sai dai ina fatan nima za ku cika min alƙawarina. Ba ka da matsala da wannan, ta furta tana dariya. Yinin ranar a gurinta ya yi, don ko lecture bai samu damar halarta ba. Kamar yadda su ma a nasu ɓangaren haka take, domin kuwa dama ba su taɓa damuwa da son rasa lecture ba. A ranar ne ma ya faɗa musu sunan shi Ashraf, duk da cewa sun riga da sun sani. Cikin ƙanƙanin lokaci gaba ɗaya makaranta ta ɗauka cewar Ashraf ya fara soyayya. Kowa abin da yake faɗa kenan, domin Ashraf na daga cikin mazan da kowace mace za ta so a ce tana da ko friendship da shi don ya kankaro mata mutunci. Yau da yamma tana gida zaune Zubi da Zahida suka shigo. Ta ji daɗin ganin nasu sosai, ta kawo musu ruwa sai dai ba su sha ba don gani suke babu abin da za su iya ci ko sha a wannan gida. Duk da Zinat ɗin sun fi Zahida kuɗi. Amma kuma ita Zahida ta riga ta waye, idanunta a buɗe suke. Ɗakinta tamkar ba a cikin gidansu yake ba. Ke ki shirya akwai inda za mu je, suka faɗa ƙasa-ƙasa yadda Umma ba za ta ji ba. Ina kuma? Kin san dai Umma ba ta fiye bari na na fita kasafai ba. Dalla ba daɗewa za mu yi ba. Gaskiya sai dai ku faɗa mata da kanku. Harara Zubi ta watsa mata sannan ta miƙe ta fita. A gaban Umma da ke tankaɗen garin dawa ta tsugunna. Umma, don Allah Zinat za ta mana rakiya. Shiru Umma ta yi kamar ta ce a'a, sai kuma ta ce to, amma don Allah kar ku yi dare saboda babanta baya so. To Umma, Zubi ta furta cikin jin daɗi sannan ta shirya suka tafi a motar Zubi. Ganin tana horn a Daula Hotel ya saka Zinat cewa me kuma ya kawo mu hotel? Mu da za mu je gurin ƙawarki ki karɓi atamfofi kamar yadda kika faɗa. To ai tana nan, Zubi ta faɗa lokacin da ta saka kan motar cikin harabar hotel ɗin. Sai ta faka motar a daidai inda ake adana motoci sannan suka fito gaba ɗaya. Ni gaskiya da kin faɗa min hotel za mu zo da ban biyo ku ba. Kin kuwa san in wani ya gani shikenan kashina ya bushe. Zargi ne kawai zai shiga tsakanina da iyayena. Ta furta tana ɓata rai. Oh, mu kenan 'yan iska kika ɗauke mu ko? Ni fa ban faɗa ba. Ganin Zubi ta yi ranta ya ɓaci, don haka ta ba su haƙuri. Room 025 a nan suka tsaya. Zubi ta yi knocking, ita dai Zinat da ido take bi. Sai dai tana ji aka murɗa mukullin ta ciki amma ba a buɗe ba. Hakan ya ba wa Zubi damar murɗa handle ta kutsa kai suka mara mata baya. Kai shine abin da Zinat ta faɗa lokacin da ta ga doctor a zaune kan gado ya tanƙware ƙafa. Dr. Abdul, ta furta tana kallon shi sannan ta kalli Zubi. Sai a lokacin ta yi magana tun bayan fitowarsu daga mota. Mun yi alƙawarin biyan shi da gangar jiki tun ranar da ya mana aiki. Gangar jiki kuma? Kamar ya? Zinat ta faɗa maganar ta har harɗewa take.
To masu sauraro, mu tara a kashi na gaba.